Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 16. Bayan mun dawo gida na wuce ɗakina, na yi kuka har na gode wa Allah. Daga nan bacci ya gaba da ni. Ina cikin baccin sai na soma jin ana shafa ni. Hakan ya sa na farka a firgice ina ihu. Ihun da nake na ya bashi haushi ya sa ya mare ni, ya jefar da ni ƙasa har sai da kaina ya bugu da madubin gado. Sai kuma ya taso ya doso inda nake gadan-gadan, ya sake fusgata ya jefa ni saman gado. A ranar Jibril ya maida ni cikakkiyar mace. Da safe ni na taimaka ma kaina na shiga ban ɗaki da kaina, na haɗa ruwan wanka na yi wanka, sannan na ɗora da alwala na fito a wahalce na yi sallah. Da safe bai shigo ya tambaye ni ya na tashi ba, duk da ya san halin da ya bar ni. Ban fito daga ɗakin ba sai 9:30 na safe. Kai tsaye kicin na nufa, sai na samu ya aje min makaroni da mai da tumatir da sauran kayan da zan sarrafa na dafa makaronin. Cike da tausayin kaina na dafa makaronin, na dawo ɗaki ina ta aikin kuka. Haka nake wuni na kwana babu ruwan Jibril da ni a gidan. Tun daga ranar kuma bai sake kula ni da zamantakewar aure ba. Idan baya nan, gidan Ummu Faisal nake zuwa na zauna, mu sha hira, ta haka nake samu na cika cikina da abincin gidanta. Ban taɓa labarta mata irin yadda Jibril yake azabtar da ni ba. Sai dai ta san irin zaman da nake a gidan ko da yaushe. Tana ƙoƙarin koya min abubuwan da zan yi na burge Jibril ko kuma na janyo hankalinsa a kaina. Ranar wata Lahadi yana zaune a gida, na same shi a gadin inda yake zaune yana hutawa. Na risina har ƙasa na roƙe shi akan ya taimaka ya sake ni. Amma ya ƙi, har ma ya soma ikirarin shi yanzu ya fara zama da ni. Sai dai ya taimaka min ya bani makullin kicin. Daga ranar kullum abinci kala uku nake girkawa, wani lokacin ya ci, wani lokacin kuma ko kallonsa baya yi. Yana zaune a falo shi da abokinsa, ni kuma na nufi kicin saboda miyar da na ɗora kar ta ƙone. Ina nufar kicin ɗin naji yana faɗa wa abokinsa wai Aisha tana da ciki kuma yana matuƙar farin ciki akan cikin da aka samu babu aure. Ina kicin ɗin ya tarar da ni ya shaƙe ni yana tambayar wai ina hijabi na. Wai ta ya zan fito haka babu mayafi a gaban abokinsa. Da kansa ya je ɗaki ya ɗauko min hijab na saka, sannan na wuce ta gaban abokin nasa. Har abokin yana zolayarsa, wai shi yana ganin matan wasu amma shi ba za a ga nasa ba. Na samu sassauci sosai daga lokacin da ya bani mukullin kicin ɗin saboda kullum zan girka na ci. Sai dai wata rana sai na gama girkin sai na ji bana so ko kuma na ji bana son wannan, wannan nake so. Abu kaɗan sai amai. Nan da nan zazzaɓi ya rufe ni. Haka na kwashe kwana 3 ina fama da rashin lafiya kamar zan mutu. Amma ko da da rana ɗaya Jibril bai taɓa shigowa ya duba ko lafiya nake ba. Ranar da na samu sa'ida na daure na fito falo saboda na gaji da zaman ɗakin. Ranar sai ya shigo ya same ni a falo. Yadda ya ga na rame shi kansa ya bashi tsoro. Sai ya zo yana tambaya ta me yake damuna cikin nuna halin ko in kula don na ce bai damu ba. Bayan na faɗa masa ya ɗauko min roba ya ce na yi fitsari sai kuma ya ɗibi jini na. Ya bani wasu magunguna, washe gari sai gashi ya dawo cikin gidan a rikice, kai tsaye ɗaki na ya nufa. Ina kika samu ciki? Shi ne abin da ya fara tambaya ta, fuskarsa na nuna tsantsar ɓacin rai da yake tare da shi. Ni kuma na ɗago kai a hankali na kalle shi, na mai da kaina domin bana iya amsa masa. Ni ban shirya haihuwa yanzu ba, saboda haka ki san yadda zaki yi da cikin nan. Daga yin abu sau ɗaya sai kuma a ce ciki ya shiga? To zubar da shi zaki, in kuma ba haka ba ya zama ƙarshen aurenmu. Ni dai ban ce da shi uffan ba, aikin kuka kawai nake. Ban san me ya aikata ba. Bayan kwana 2 ya shigo ɗakina ya bani lemo. Ina sha hankalina ya ɓace, ban farko ba sai da aka kira a salatu. Bayan sati ɗaya ya ɗauke ni zuwa gidan dadinsa, ashe ya kira babana ni ban ma sani ba sai da muka isa. A falo ya min tozarcin da ba zan taɓa manta shi ba a rayuwata. Ya tozarta ni, ya min ƙazafi a gaban mahaifina da mahaifinsa. Ya fiddo da hotunana na tsiraici tare da wani ya nuna musu, kuma ya min ƙazafin cewa na aikata zina da wani a waje kuma da aurensa. Ban iya cewa komai ba sai aikin kuka. Har ga Allah ban san inda ya samo waɗannan hotunan ba, amma dai ni na san babu wani namiji da wata mu'amala ta taɓa shiga tsakanina da shi sai shi. Amma ya juya baya ya murje ido ya ce ba nashi ba ne. A ranar na riƙe hannunsa na roƙe shi akan ya karɓi cikin. Sai ya ture ni yana faɗin ta ya zai karɓi cikin da ba nasa ba. Ni dai ban haifi 'yar iska ba, kuma na san irin tarbiyyar da na bawa 'yata. Shi ne abin da baba ya faɗa. Shi kuma sai ya sake ni saki 3. Mahaifinsa ya ce idan aka saki mace a lokaci ɗaya to kamar saki ɗaya ne, don haka ya mai da aurensa ya yi haƙuri. Sai kawai ya ce ya sake ni saki ɗaya, ya sake ni saki 2, ya sake ni saki 3. Saboda kawai kar na koma gidansa. Sai baba ya kama ni muka fito daga gidan. Gidan aure na na wuce na ɗauki duk wani abu na mai muhimmanci, daga nan kai tsaye muka nufi tashar mota.
Sai dai ba mu kawo Sokoto ba sai washe gari, saboda ko da muka taso yamma ta yi sosai, a Zaria muka kwana. Dawowata ta ba wa kowa mamaki, musamman ma da aka fahimci ina da ciki, sai aka fara zancen cewar dama ba aure na je ba, iskanci na je. Wasu kuma su ce dama sun san hakan zai faru tunda baba ya nuna kwaɗayinsa akan abin duniya. Har ma da masu cewa babu wata makaranta da na tafi. Baba ne yake ta ɗawainiya da ni, shi ne ci na, shi ne sha na har na haihu. Da ƙarma-ƙarma ya samu aka yanka ragon suna, yaro ya ci suna Muhammad Nur. Bayan na haihu inna ta ce ya faɗa masa sai a zo a auna jininsa da na yaron, amma baba ya ce ba zai yi hakan ba. Ai namiji ne, idan ya girma shi da kansa zai nemi ubansa. Kuma ya san komai daren daɗewa sai Jibril ya dawo gurin ɗansa. Da wannan na zauna a gida ina renon ɗana har ya cika shekara 2 da wasu watanni. A lokacin ne muka fara sabo da Bilal saboda gaisuwar arziki da take haɗa ni da shi. Abotata da Jidda kuma ta kulli sosai. A gunta nake jin labarin ai mahaifin Zinatu yana ɗaukar aikin local government har da masu SSCE. Hakan yasa na ɗauki takarduna na je gidan su Zinatu don ta yi wa babanta magana akan ya sama min aikin. Amma sai ta tsaya tana kallo na, har ma tana zolaya ta wai ina karatun da aka ce ina yi a waje, har tana min dariya. Daga baya take faɗa min cewar mahaifinta ya ce masu digiri yake ɗauka. A hanyata ta dawowa daga gidansu na haɗu da Faruk. Tun daga unguwar yake bi na har na iso gida, sannan ya yi min magana. Ya kuma gabatar min da kansa, ni kuma na faɗa masa ko wace ce ni, ban ɓoye masa komai ba. Daga nan sai alaƙa ta ƙulli tsakaninmu har ta kai ga neman aure, duk da ban so hakan ba. Baba da inna ne suka buƙaci na aure shi tunda har ya nuna yana son aure na. Faruk mutum ne mai halacci da kawaici, yana so na tsakani da Allah. Da kansa ya ce na daina cewa Nur babansa ya mutu, saboda na masa ƙarya tun farko na faɗa masa cewar baban Nur ya rasu ne. Wasu mazan ba sa yarda mace ta yi aure da 'ya'yan wasu a gidansu, amma shi kan ba za ka taɓa gane cewar ba shi ne ya haifi Nur ba. Duk abin da ya kamata uba ya yi wa ɗansa, shi yake ma Nur. Ba don kuma ba shi da wasu 'ya'yan ba, domin yana da aure har da yara 5. Sai dai yana aiki ne a nan Sokoto, amma mutumin Kebbi ne. A can yake zaune da dukkanin familinsa. Ni sai ya bar ni a nan, ita kuma ɗaya matar tasa tana can Kebbi inda mahaifarsa take. Iyayensa san ba sa jin daɗin zama da matar tasa, domin irin matan nan ne da ba sa raga uwar miji da 'yan uwansa ko kaɗan, duk da kuwa ba a guri ɗaya suke ba. Wannan dalilin ya sa mahaifiyarsa ta buƙaci ya maida ni Kebbi kusa da ita, saboda ta yaba da tarbiyyata a ɗan zuwan da nake ina gaishe ta. Sai ya tattara ya maida ni Kebbi tare da Nur. Su kansu family ɗinsa suna son Nur kamar ɗansu. Ga mahaifiyarsa tana mugun sona ni da ɗana saboda ina kyautata mata sosai. Bari na biyu a gidan Faruk, amma Allah bai bani haihuwa ba. Ai ko ranan na ga gata a gurin danginsa da shi kansa kamar za su haɗiye ni saboda tausayi. Muna haka kwatsam labarin mutuwarsa ta same mu a sanadiyar haɗarin mota da ya a hanyarsa ta zuwa Sokoto gurin aikinsa. A ranar ni ma sai da na yi kamar zan mutu saboda kuka. A nan gidan na yi ta kabata na gama, familinsa suka riƙe Nur kamar yaron da muka haifa. Saboda sun ga babu yaro a tsakaninmu kuma ba sa son alaƙar mu ta yanke, gashi Nur ya ɗauke su a matsayin 'yan uwan mahaifinsa. Bayan na gama wankan takaba na dawo gida. A duk lokacin da suka samu lokaci sukan kira ni ko kuma su zo su duba Nur. Bayan na dawo gida sai Bilal ya mai da Nur kamar abokinsa. Kullum zai zo gidanmu kiran Nur, da wannan alaƙa mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu, muna girmama junanmu sosai ni da shi. Sai dai iyayensa ba sa son alaƙar da ke tsakaninmu ko kaɗan, saboda suna ganin ni bazawara ce kuma da ɗa wanda ake zargin shege ne, shi kuma saurayi mai mutunci. Wannan dalili yasa na ƙi bashi wata dama da zai nuna min soyayya. Har kuma tsawon lokacin nan momi bata taɓa kirana ba, ni ma kuma ban taɓa kiranta ba. Yaya Jamal ne ma ya taɓa kirana sau ɗaya, shi ma bai ƙara ba. Salima ce kawai muke yawan gaisawa akai-akai da ita, kuma ita kaɗai ta san na haifi Nur. Sai dai na nemi ta min alƙawarin ba za ta faɗa wa kowa ba, duk da na san sai ta faɗa wa momi. Amma Jibril bai san yana da ɗa da ni ba. Mun dawo labari. Tuna irin rayuwar da na a baya hana ni bacci har garin Allah ya waye. Baka cancanci yafiya ba Jibril, kuma hanyar da zan rama abin da kai min ita ce hanyar yin aiki tare da kai kamar yadda ka buƙata. Shi ne abin da zuciyata take raya min, ni kuma ina nanatawa kaina cewar ba zan taɓa yafe masa ba. Mustapha. Bayan ya baro fat ɗin Hajiya sai ya dawo ɗakinsa, ya zauna saman kujera ransa a jagule, ya dafe kansa yana sauke ajiyar zuciya. Shi kansa ya san Nawwara ba za ta taɓa kula shi ba, ya san ba za ta taɓa ƙaunarsa ba. Gani yake ya cancanci kowace irin jarabawa, amma banda ta san Nawwara. Yarinyar da ya wulaƙanta ƙanwarta sai kuma yanzu ya zo ya ce yana son ta? Miƙewa ya tsaye ya nufi gaban madubi ya tsaya yana kallon kansa. Tunani yake abin da zai aikata wanda zai cire masa son Nawwara, amma ko sunanta ya tuna sai gabansa ya faɗi. Allah, na san na aikata laifi mai girma.
Allah kai ne mai yawan gafara mai tausayi. Allah ka yafe min. Allah ka tausaya min. Ka musanya min wannan jarabawa ta san Nawwara zuwa wata, Allah in dai ba ita ce ajalina ba. Shi ne abin da yake faɗa idansa cike da ƙwalla. Son ya jiyo da sauri jin motsin mahaifiyarsa, sai ya zauna a gefen gado, ita kuma ta ƙaraso kusa da shi ta zauna ta dafa shi. Son, ka yi haƙuri da abin da dadinka ya maka, ka kwantar da hankalinka kaji? Ban da kwanciyar hankali mom, tun daga lokacin da Allah ya jarabce ni da zama silar mutuwar wata, kuma ya jarabce ni da san macen da ba za ta taɓa sona ba. Kullum tunani nake akan abin da zai faru da ni nan gaba. Ina jin kamar ajalina ne yake kusa, saboda wannan tunanin da rayuwar da na shiga ba za ta taɓa bari na ne rayuwa mai tsawo ba. Dai saurin rungume shi tana ƙoƙarin kuka. No son, no, ka daina zancen mutuwan nan. Ka daina saka kanka damuwa akan abin da ba kai ka aikata ba. Yarinyar nan ba kai ka kashe ta ba, su suka kashe ‘yarsu. So stop blaming yourself. Nawwara kuma ka cire ta a ranka, bata dace da kai ba. So kawai take ta yi amfani da wannan damar ta wulaƙanta ka. Bai damu da hawayen da yake zuba a idonsa ba ya ce, Mom, wallahi ba ni na saka wa kaina son yarinyar nan ba. Ban san yadda aka yi son ta ya shiga raina ba. Duk wata hanya da zan cire son ta neman ta nake, amma na kasa samu. Za mu samu son, ka kwantar da hankalinka. Ya ɗago yana share hawayensa tare da ɗaga mata kai. Bari Ikram ta kawo maka abinci ka karya, an jima za mu yi magana. Nan ma kai kawai ya ɗaga mata, sai ta shafa kan nasa cike da so da ƙaunar ɗan nata. Allah ya maka albarka. Ta tashi ta fice, bayan kamar minti 10 sai ga Ikram ɗauke da kwanan abinci ta shigo ɗakin, da sallama ta aje masa a gabansa. Ba zan iya cin abincin nan ba Ikram. Ya faɗa yana kwantar da kansa saman gadon saboda zazzaɓin da yake jin ya fara taso masa. Idan baka ci ba mama za ta damu. Cewar Ikram tana buɗe wasu plates. Sakowa ya yi ƙasa ya zauna, ya tsira wa Ikram ido kamar mai karantar wani abu a fuskarta. Ikram, za ki iya aure na? Ɗago kai ta da sauri ta kalle shi, har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta yi shiru ta ɗaga masa kai alamar e. Amma me yasa Nawwara ba za ta iya sona ba? Ni da ita akwai bambanci. Ni na rayu a cikin gidan nan ne, ita kuma ta rayu a gidansu. Kana da kyau da isar da kowace mace za ta ce tana son ka. Sai dai ita a halin yanzu ba soyayya ce a gabanta ba. Duk macen da aka ce an yaudare ta ko an yaudari wani nata, ita ma ganin za ta yi kamar yaudarar ta za a yi. Babu yadda za a yi Nawwara ta kula ka, balle ma har ta kai ga taso ka, saboda abin da ka aikata ma ƙanwarta. Kullum da wannan abin za ta riƙa kallon ka, ko da kuwa wata macen ka aikata wa balle kuma ƙanwarta. Sannan akwai bambancin tarbiyya a tsakanin kai da ita da kuma gata. Kaga duk wannan abin da ka aikata, iyayenka goyon bayanka suke suna ƙoƙarin nuna maka baka da laifi. Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa, amma idan har ka biye wa iyayenka za su raba ka da Ubangijinka, duk kuwa da suna iyayenka. Saboda suna kallon kana aikata zina kuma suka ƙyale ka saboda gudun ɓacin ranka. Har gara momi, wata rana tana maka magana amma baka ji. Allah ya ce kar mu kusanci zina balle har mu aikata ta. Kai ko ka aikata ta adadin da baka san iyaka ba. Kasancewar mu nan ɗaki ɗaya daga ni sai kai Mustapha bai kyautu ba, domin idan mace da namiji suka kaɗaice to na ukun su sheɗan ne. Amma wannan bai taɓa zuwa ran momi ba, balle kuma kai da hankalinka ko kuma sha'awarka zai iya kwaɗaita maka ne. Kuma idan ka gama da ni babu abun da za a yi saboda kai ɗan gata ne. Ka misalta kanka ya Mustapha, da a ce kai ne kake aikata zina da wannan yarinya Allah ya karɓi ranka, me za ka faɗa wa Ubangiji? Kamar fa kai ne da bawa, ka ce kar ya aikata abu kaza, wata rana sai ka same shi da saɓa wa umarninka, har ma ya maka sata kuma ka kama shi dumu-dumu. Wani irin hukunci za ka yanke masa? Tunda ta fara magana jikinsa ya sanyi, hankalinsa ya tashi. Tunda yake a rayuwarsa babu wanda ya taɓa tsayawa ya faɗa masa gaskiya kamar yadda Ikram ta faɗa masa. Yana sauraron wa'azi amma bai taɓa nutsuwa ya yi aiki da shi ba. Hawaye yake, hawayen da ke nuna nadama da tashin hankalin da ke fuskarsa. Me yasa biki faɗa min wannan abun ba tuntuni? Da kin tunatar da ni da yanzu ban faɗa wannan halin ba. Ko da na faɗa maka, za ka faɗa saboda ƙaddara ka ce a haka. Kuma a lokacin na san ba za ka saurare ni ba saboda ba za ka taɓa ganin munin abin da kake aikatawa ba. Ban ga sha'awar abincin da zan wanke hannu na ci ba, wani kuma ya zo hannunsa da datti shi ma ya ci, wani ma ya kuma zuwa hannunsa da datti ya ci, ni kuma na zo na sake saka hannu na ci. San babu kishi kuma babu imani ga duk mutumin da yake aikata zina. Ban san meye daɗinta ba balle kuma ribarta. Saboda yawan mata da kuma yawan ɗabi'u na ɗan adam, Allah ya halatta wa maza auren mace huɗu. Amma kai ko ɗaya ma baka aura ba, ka faɗa wa zina, kana neman hallaka kanka. Wannan halin da ka shiga a yanzu, ina tunanin shiriyarka ne ya zo. Don haka ka yi istighfari, ka nemi Allah ya yafe maka abin da ka aikata, Kuma ka yi wa Allah alƙawarin ba za ka taɓa komawa cikin wannan ƙazamin halin ba. Ka yi ta aikata duk abin da ka san zai kusantar da kai ga Ubangijinka. Ya gyaɗa mata kai alamar gamsuwa. Amma Nawara ba za ta yafe min ba. Za ta yafe maka matuƙar kana kyautata mata. Kuma ka tuba, tuban gaske, sai Allah ya dafa maka ta yafe maka har ma ta so ka idan ƙaddarar son ka yana cikin ƙaddararta. Idan kuma baya cikin ƙaddararta fa? A hankali ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, zai iya zama son ka yana cikin tawa ƙaddarar ne. Da sauri ya miƙe tsaye ya share hawayensa. Dama tun ba yau ba ya lura da take-taken Ikram wanda take nuna alamar tana son shi. Ki ɗauki abincin nan, idan na fita waje zan ci. Na gode sosai ‘yar uwa. Yana faɗan haka ya nufi ban ɗakin da ke cikin ɗakinsa. Murmushi tai, murmushin da yake nuna rashin jin daɗinta, sannan ta kwashe kayan ta fice. Bayan ya fito wanka ya ɗauki wayar sai ya nemo namba Jidda. Bugu uku ta ɗaga, murya a shaƙe har wani ƙara mata zaƙi take. Hello Mustapha, ya kike? Lafiya ƙalau. Kina gida? Eh, ina gida, lafiya? Lafiya ƙalau, kawai ina son ganin ki ne, akwai wata magana mai muhimmanci da nake son mu yi da ke, idan babu takura kuma kina free. Ai ko bana free zan iya samun time domin ka. Faɗa min yaushe za ka zo, ina nufin lokaci. Yanzun nan gani nan zuwa don har na yi wanka. Ok, sai ka shigo. Yana aje wayar ya nufi gurin da tufafinsa suke ya buɗe. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya cikin manyan tufafi, riga da wando na shadda. Sannan ya fito ya nufi gurin motarsa ya shiga sai ƙofar gidan su Jidda. Waya ya buga mata sai gata ta fito babu wani ɓata lokaci, fuskar ta ɗauke da kwalliya sai ƙamshin turare take kamar sabuwar amarya. Motar ta buɗe ta shiga, kasancewar bai fito ba yana cike a zaune. Kujerar gaba ta zauna tana ƙara miƙa masa gaisuwa cike da kashe murya, fuskar ta ɗauke da murmushi. Bayan sun gaisa ya koro mata bayanin da yake tafe da shi. Jidda, ko kin san wanda yake da gidan su Nawara da suke haya? Eh, Malam Haruna ne, yana nan gaba da su kaɗan. Ya aka yi? Na je gurinta ne sai take zargin ko ni ne na siye gidansu saboda an ce an siye gidan. Haka ni ma na ji amma ban san waye siye ba. Ai na san Malam Haruna, zan masa magana na ji wanda ya siya sai ya fansar min. Jidda, ina son ki faɗa min duk abin da Nawara take so da kuma wanda ba ta so. Ki kuma taimaka min akan duk wata hanya da zan iya bi na ƙara samun kusanci da ita, saboda na san ke kaɗai ce zaki iya don kin fi kowa saninta. Ta kalle shi jiki a sanyaye. Saboda me? Saboda ina ƙaunarta. Santa nake Jidda, wannan dalilin ne yasa na ƙulla abota da ke. Tafiyar daƙiƙu 5 zuwa 6 numfashinta yayi sannan ya dawo jikinta har ta iya jiyo bayanin da Mustapha yake koro mata. Bai ɓoye mata komai ba daga irin son da yake yi ma Nawara da kuma abin da ya aikata wa Habiba. Ko da ya ƙarasa bata labarin kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro. Limshe ido tai ta haɗiye yawu sai hawaye suka sauko mata. Hawayen da ita kanta bata san na menene ba. Na tausayin Habiba ko Nawara ko kuma kanta ko Mustapha. Wani bakon al'amari ya ziyarce ta, labarin ya zo mata bambarakwai domin Nawara bata taɓa labarta mata wannan abun ba. Sai dai yanzu ne ta gano dalilin tsanar da Nawara take wa Mustapha. Don Allah ki taimaka min, ya faɗa cikin muryar kuka. Sai ta kalle shi tana kuka kamar yadda shi ma yake yi. Zan yi tunani kawai, ina da buƙatar nutsuwa, ba na iya bambance komai a yanzu. Tana faɗan haka ta buɗe motar ta fita, ta shiga gida da sauri tana kuka. Ya kusan minti 30 sannan ya bar ƙofar gidansu, zuciyarsa na mugun ƙuna, ya nufi gidan Malam Haruna. Anya zan iya aiki tare da Jibril kuwa? Mutumin da ya wulaƙanta ni? Zan iya bashi wannan damar ta kusanci da ni? Eh, za ki iya. Ga dukkan alamu ya gane kuskurensa. Yanzu kan ya san ƙimarki, tunda har za ki mare shi a gaban jama'a ya ƙyale ki. Yanzu ne ya fi dacewa da ki nuna masa ko ke wace ce. Yana da kyau ya san ba wacan Nawarar ba ce. Wannan ne lokacin da za ki rama abin da ya miki, kuma lokacin da za ki nuna Bilal san gaskiya kike masa. Kuma idan har biki aiki da shi ba kin gallaza masa, hakan zai bashi damar da zai riƙa bibiyar family ɗinki. Da wannan tunanin na tashi yau, ina ta so in tsayar da matsaya ɗaya akan na yi ko kar na yi. Su Sakina suka kama hanyar makaranta, inna kuma na baccinta kamar yadda ta fara sabawa kanta yin baccin rana. Ni kuma na fito na gyara tsakar gida. Na yi wanka sai na shirya cikin koriyar atamfata ta roba. Ji ne bana ƙaunar zaman gidan, don haka na saka hijabi na na ɗauki wayata na nufi babban gida, dama na kwana biyu ban leƙa ba. Ina cikin tafiya wayata ta yi ƙara alamar saƙo. Da fari na yi zaton MTN ne, ashe Bilal ne ya aiko min da saƙon barka da safiya. Morning text does not only mean good morning, it also mean I think about you when I wake up. I love you. Wani kalar farin ciki da annashuwa suka nemi inda zuciyata take suka mamaye ta. A lokacin ne kuma wayata mai ƙirar Nokia 360 ta yi ringin da wannan lambar da aka saba kira na idan na ɗaga a yi shiru a ƙi magana.
Kamar ba zan ɗauka ba, sai kuma na daure na ɗauka, a tunanina Mustapha ne, ashe Jibril ne. Wai kai wani irin shashasha ne? Akan me za ka riƙa kira na, wahalalle? Don Allah ki yi haƙuri. Wallahi na kira ne kawai na tambaya idan za ki zo aikin saboda na ga biki shigo yau ba. Au, daman kai ne? Kai ne ashe kake kira na ka ƙi magana? Kawai so nake na ji muryarki. Ya faɗa muryarsa a daƙile. Ni kuma na yi tsaki na kashe wayar gaba ɗaya saboda ya ɓata min rai. Ban wani daɗe a babban gida ba kasancewar ban tarar da Yakumba ba, domin a ɗakinta nake shiga na kwanta saboda babu hayaniya. Mun ɗan yi hira da wasu cousins ina mata, sannan na taso na nufo hanyar gida. Ina shigowa gida na tarar da Inna ta rabka uban tagumi tana kallon ƙofar shigowa. Da sauri na ƙarasa kusa da ita. Inna, lafiya? Mahaifiyar Mustapha ce ta zo gidan nan ta ci min mutunci, kuma ta gargaɗe ni matuƙar baki ƙyale ɗanta ba sai ta sa an ci mana mutunci. Har tana ikirarin wai mun yi wa ɗanta magani, mun ziga shi ya je yana ci mata mutunci. Faɗuwa ne zaune, shikenan mu dan mun kasance talakawa ba mu da gata, kowa sai ya ɗauko shararsa ya zo ya juye a kanmu. Wai me muka yi wa mutane ne? Babu abin da kuka yi wa mutane Nawwara, sai dai ƙaddara Ubangiji da take ta sauka a kanku. Kuma haka za ku ci gaba da haƙuri har lokacin da Allah zai yaye muku ita. Abokan hira, yanzu ne fa labarin zai ɗauki zafi domin yanzu Nawwara za ta fara mission ɗinta. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.